الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba 20 ga watan Shawwal a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 5 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a birnin Kano. A yau bisa ga kaddarawar Ubangiji muke dawowa hutu tun daga hutun azumi zuwa ƙaramar sallah. Fatan mu Allah ya sa dukan ibadun da muka aiwatar su zamo karɓaɓɓu. Kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ubangiji ya sanya albarka cikin abin da ya saura na rayuwar mu. In ba manta ba, kafin mu tafi hutu muna karatu cikin babu sujudi sahwi, haka ne? Mun tike da ƙarshen hadisi na 101, haka ne? Da haka yau za mu tashi farkon hadisi na 102, kuma wannan shine darasinmu na 30 daidai. Mala ya ce alhadithu Thani ba'da al-mi'a, hadisi na 102, ana Abdullahi ibn Buhaina, an karɓo daga Abdullahi ɗan Buhainata. Allah ya kara masa. Wa kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi ibn Buhaina yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi musu sallah azhar a matsayin liman, su kuma a matsayin ma. Fa qama fi rak'atayn al-ulayayn, sai annabi da yayi raka'a biyu a sallar azhar, maimakon ya zauna yayi sujada a yayi tahiyya, sai ya miƙe, ma'ana rafkanwa, suna rafkanwa, su yi zaton sun yi abu alhalin ba su yi shi ba, wanda wannan yana daga cikin al'awaridul bashariya, abubuwan da ɗan adam ka iya yi, kuma dan ya yi su baka cewa ya tawaya, daman shi kamalarsa kenan, cikar ɗan adam ya yi mantuwa. Shi yasa ma masu larabci suka ce summiyal insanu insanan li kasratin nisyan. Mutum an kira shi da sunan al'insanu ne da larabci, asali daga annisiyanu ne, nisiyanu ita ce mantuwa. Duk ɗan adam yana iya mantuwa. Manzo Allah ya ce nasiya Adamu fa nasiyat zurriyatuhu. Adamu ne ya fara mantuwa, daga nan ƴaƴansa suka gaji mantuwa. Walaqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya. Allah ya ce mun umarci Annabi Adamu da ya wani abu amma sai ya manta. Kuma kaga Allah bai aibata wa Adamu akan mantuwa ba, balma ba Adamu ba, duk sauran ƴan adam ma in suka yi abu akan mantuwa yafe musu ake yi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kuma Allah ya ce qad fa'altu. Manzo Allah yayi addu'a, ya Allah kar ka kama mu da abin da muka yi bisa ga mantuwa ko bisa ga kuskure. Allah ya ce na ji na yadda. Kuma manzo Allah ya ce rufi'a an ummati al khata' wan nisyan wa mastukrihu alaihi. An ɗauke wa al'umma ta zunubin al khata'u kuskure, wan nisyanu da mantuwa, wa mastukrihu alaihi da abin da aka tirsasa musu suka yi ba dan suna so ba. To yanzu idan ka ce annabi duk abin da Allah yake yi shi ma yana yi, ka fitar da shi daga 'yan adam. Shi Allah yana mantuwa? Korewa Allah mantuwa ya amma ya tabbatar da annabawa. Walaqad ahidna ila adamu min qablu fanasiya sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Ubangiji ya ce zan karantar da kai Qur'ani, ba za ka manta ba sai dai abin da na ga damar ka manta. Ashe dai mantuwar tana nan. To amma Allah kuwa fa sai ce la yadhillu rabbi wa la yansa. Shi Allah baya mantuwa. Kuma ba wani malami daga cikin malamai tun daga kan sahabbai har kawo yau da ya taba cewa dan an ce annabi yayi mantuwa an kaskantar da shi. Amma dole haka zaka ce Allah baya mantuwa, annabawa suna mantuwa. Ga kuma alamomi nan da yawa. Kuma Allah ya Kaddara wa annabawa mantuwa ne saboda abu guda biyu. Na farko, dan ya bambanta su da shi kansa. Ka gane duk matsayin da annabi yake, sunansa annabi, bawa, amma bai kai Allah ba. Shi ko Allah shine Allah. Duk abin da Allah yake da shi, to ba mai irin wannan, domin shi mahalicci ne, duk wanda ba shi ba kuma abin halitta ne. Na farko kenan. Da haka ko da wannan, in kana da hankali zaka gane bambancin Allah da annabawansa, bambancin Ubangiji da wanda aka halitta, bambancin mahalicci da abin halitta. Allah baya aure. Ƙur'ani cike yake da korewa Allah aure. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Subhanal menene Ubangiji ce la anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min. Da ɗa da mata, Qur'ani cike yake da korewa Allah. Amma ka karanta tarihin annabawa ka gani, duk annabin da aka ce bai da mata, sai ka samu akwai me tawaya in ka haɗa shi da wanda suke da mata. Annabi Isa yana cikin ulul azmi minar rusuli, shi kaɗai ne yayi fice a cikin su wanda ya rayu babu aure. Amma ko shi manzo Allah ya ce kan alkiyama ta tashi sai ya dawo yayi auren, sai ya haihu, dan shi ma ya cika irin abin da ƴan uwansa suka cika na ulul azmi minar rusuli na martabar ɗan adantaka. Annabi Ibrahim yana cikin ulul azmi minar rusul. Da farko da Allah bai bashi ɗa ba, ya hankalinsa ya kasance? Ba daɗi, ba kwanciyar hankali, har sai da Allah ya bashi ɗa. Amma Allah ko da wasa ka ce yana da ɗa? Shi ɗan adam in bai da ɗa tawayayye ne, amma shi kuma Allah jingina masa ɗa shine tawaya. Shi ɗan adam bai da mata tawaya ce, shi ku Allah jingina masa mata shine tawaya. Ɗan adam baya cin abinci tawaya ce, amma shi ku Allah ka ce yana ci tawaya ce. Shi yasa Qur'ani ya ce wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shi Allah shi ke ciyarwa, baya ci, ba a ciyar da shi. Amma annabawa fa dukkaninsu suna ci. To da ka ya ƴan uwa mu fahimci wannan da kyau. Rashin irin waɗannan bayanai ya sa da yawa daga cikin mutane, musamman a ƙasar Hausa, yau idan ka ce musu ma Allah ne ke kaza, annabi baya yi, sai ya zama tashin hankali. Ilimin firamare a musulunci fa. Yanzu kana iya zamowa musulmi wai baka san ma bambancin Allah da annabi ba, baka san bambancin mahalicci da abin halitta ba, bambancin wanda ake bautawa da wanda shi ma bauta yake, duk baka sani ba. Duk da Allah da annabi ɗaya ne, wal iyazu billah, ba a cewa Allah da shi da wani ɗaya ne, kowaye babu. Ubangiji shi kaɗai ne cikin komai nasa, duk kuma wanda ba shi ba bawansa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Duk wani abu da ka sani cikin sama ko ƙasa bawa ne ga Allah. Bai yi tarayya da Allah cikin komai ba, bai mallaki komai tare da Allah ba subhanahu wata'ala. Amma maganganu da yawa da muke ji na shirka, a rantsuwa a rantse da annabi, a magiya ai magiya da annabi, alhalin da haƙƙin Allah ne. Manzo Allah duk shi ya hana wannan fa. Ka ce na rantse da annabi, wal iyazu billah, ba a faɗa, shirka ce. Za ka faɗi ka kira sunan annabi, shirka ce, ba a yi, sunan Allah ake kira. Ba a neman taimako sai da Allah cikin abin da ba mai iyawa sai Allah. Shirka ce in ka nema a wajen wani Allah. Da kai da kai da annabi da wancan da ya da dutsen tsumburbura, duk sunan ku mushrikai a wajen Allah. Idan Allah zai yi dukan ‘yan kaɗanya a wajen shirka, ba a duban wa kaiwa ko da wa kai. Inda a ce ka haɗa Allah da wani bawa nagari ana sha, to da kiristoci sun sha. Annabin Allah ulul azmi minar rusul Isa suka ce ɗan Allah ne, ɗayan ukun Allah ne, shi ma Allah ne. Amma Allah bai bambanta su da masu bautar tsumburbura ba, duk ya ce arna ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa. Mun saba jin kalmomi na shirka, kalmomi na wai da sunan son annabi da muke ta ji a cikin garuruwanmu. Kuma da yawan malamai sun yi shiru ga biran bayanin irinsu. Shikenan sai mutane suka ɗauka ma to ai ba bambanci, ai ba kaza, ai wal iyazu billah, wallahi da bambanci. Duk annabawa sun zo da wannan gwagwarmayar ne dan a gane bambancin Allah da wanda ba shi ba, dan a ba wa Allah.
Matsayinsa, duk kuma wanda ba Allah ba a aje shi a matsayin da Allah ya aje shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama har ya koma zuwa ga rahmar Ubangiji, abin da yake tafa fituka kenan. Annabi Nuhu shekara 1000 yayi ba 50 ba magana sallah a da'awar Annabi Nuhu. Kawai kar a haɗa Allah da wani, ita ce gwagwarmayar. Ani ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Allah ya sa mu gane. To da haka dai ko da wannan hadisi, idan kana da hankali da fahimta, zaka gane bambancin Allah da annabi. Ta fuskar shi Allah dukkanin kamala tasa ce, babu tawaya a cikin haƙƙinsa. Dukkanin wani abin da ka san ɗan adam yana yi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkaka gaburan wannan abu. Ɗan adam yana mantuwa, yana jin yunwa, yana bacci, yana gajiya, Allah duk baya waɗannan subhanahu wata'ala. Shi kwa ɗan adam in ka ce baya waɗannan, to tawaya ka jingina masa. Yanzu da zaka zo ka ce Allah sarki ga wani annabi amma sai dai bayi da mata, me kace? Bai cika ba. Domin kamalar ɗan adantaka ga ɗa namiji shine ya zama yana da me? Mata. Shi yasa annabawa Allah ya halatta musu mata da yawa don su samu kamala. Amma jahilci yakan sa sai kai zagi a madadin yabo baka ma sani ba. Yanzu kamar yadda muka sha faɗa muka sha nanatawa, akwai waɗanda suke cewa Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya ai shi kwata-kwata baya sha'awan mata. To baya sha'awan mata yabo ne? Kamar jahilan da suke cewa Nana Fatima ba ta haila ne. Mace ba ta haila yabo ne? Kai da taka ba ta yi sai ta zama sarauniya? Wata ɗaya biyu matarka ta ce maka ba ta haila, me kake mata? Kai ta asibiti kake yi. A to ka barta mana ta samu karama. To kaga jahilci ne yake sa ka yi kushe ma baka sani ba. Allah ya sa mu dace. To sannan hikima ta biyu da Allah ya kaddara wa annabawa mantuwa, dan mu masu bin su mu iya koyi da su. Domin su annabawa madubinmu ne. In aka ce annabawa suna yin wani abin da ba za mu iya ba cikin ayyuka na ibadar da Allah ya ɗora mana baki ɗaya, to koyi da su ba zai yiwu ba. Kafirai sun yi ta cika baki inda gaske Allah so yake ya shiryar da mu ya turo mana mala'ika. To amma in mala'ika ya zo ba za mu iya bin sa ba. Wa ma mana annasu ay yu'minu wa ma mana annasu ay yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharar rasula. Wai ba abin da ya hana mutanen su yi imani lokacin da shari'a ta zo musu, yana nufin kafirai mutanen Makka, sai abin da suke tutiya na cewa wai dan me Allah zai turo mutum a matsayin manzo. Sai Allah ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina idan lanazzalna minas sama'i malakan rasula. Ubangiji ya ce ka ce da su inda kuma mala'iku ne to da za mu turo muku dan aike sai mu turo muku mala'ika, domin mala'ika shi zai iya koyi da mala'ika, mutum kuma shi zai iya koyi da wa? Da mutum. Annabi zai yi aure, kai ma za ka yi aure, sai ka kwaikwayi yadda ya aure, kai ma sai ka gudanar da naka auren. Annabi yana cin abinci, kai ma za ka ci abinci. Har sun ce mali hadhar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Dan me annabi zai ci abinci? Su suna ganin rashin cin abinci kamala ce. Shi yasa yau sai a ce maka wani shehi shekararsa kaza bai ci abinci ba, ko shekarar kaza alwalarsa bata warware ba, ko alwalar da yayi sallar idin bare da ita ya bana. Ka ce ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake. Ya kai annabi ne? Sayyidina Umar ya ce duk sallar da annabi zai sai ya canja alwala, ba wai fa dan ta karye ba, ai ƙara alwalan nurin ne ala nur, haske ne bisa haske. Wace daraja ta sa annabi yana shiga aljanna ya ji Bilal yana biyo shi? Alwala ce akai akai, kuma duk alwala in yayi ta baya bari ta karye sai yayi mata sallah raka'a biyu. Amma kai sai a zo kawai saboda jahilci a ce maka wani baya alwala. Annabawa suna maimaita alwala, sahabbai suna maimaita alwala, amma shi baya alwala, wai kuma karama ce. Wannan jahilcin dole ne sai mutane sun waye sun gane shi. Kuma ka samu courage, ƙarfin gwiwa na ƙaryata ƙarya a koda yaushe, kowa ya faɗe ta. Rashin ƙaryata maƙaryata shi yake sa suke baza riga suke shirga ƙaryar, su cika da buguzun, ka ɗauka wai da gaske san annabi ne. Wallahi ƙarya ne, ba san annabi ba ne ba. Duk mutumin da zai zagi Allah kuma ya ce wai yana son annabi, ƙarya yake yi. Duk mutumin da shehinsa zai ce da shi ya yi faɗa da mala'ikan mutuwa kuma ya rinjayi mala'ikan mutuwan har da Allah, to wannan masoyin annabi ne? Ba ma guje ne wallahi. Wallahi barbushewa da barbushe da wannan duk ɗaya suke, ba wani bambanci.
Riga yana sa kake masa kara, ba ma guje ne. Maguzancin ai ba riga bace, aqida ce. Duk wanda yake yi a ko ina yake sunansa ne amma guje, majus ne, bai san ma me waye Allah ba, bai san me yake bautawa ba. Allah da har wani shehi zai masa ƙwace, Allah da har wani shehi zai tare mala'ikansa ya ƙwace jakar rai ya sake kowa ya dawo, kuma ya ce za a yi bala'i. Wannan maguza ne, ƙarya ne, ba Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da sakonsa ba ne ba. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa, dan mu san idan mantuwa ta kama mu sai mu koma zuwa ga mantuwar Annabi. Da Annabi yayi mantuwa a sallah yayi ya gyara, da haka kai ma an kai sai ka bi wannan ka gyara. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma yau inda a ce Annabi bai taɓa mantuwa a sallah ba, to kai in kai taka baka sanya za ka yi da ita ba, sai dai ka mai da sallar ka jefa a kwandon shara. To amma annabawa sun yi mantuwa, kuma ga yadda suka nuna mana bayan an yi mantuwar ga yadda ake gyarawa. Adamu ya yi mantuwa, ya ci bishiya bisa ga mantuwa, Allah ya yafe masa, ya yi amfani da kalmomin da Allah yake so ɗin take ya karɓa ya yafe masa. Kai ma an kai mantuwa irin wannan sai kai rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haka Allah madaukakin sarki ya yafe masa. Thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Kai ma in hakan ta faru haka za a yi ma. Da haka dai Abdullahi dan Buhaina ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a raka'a biyu na sallar azhar sai ya mantuwa. To kamar yadda ina jin na gaya mana tun a farko, akwai bambanci tsakanin nisyanu da sahau. Sahau kayi tsammanin kayi abu amma baka yi shi ba, kai a tunaninka kayi, amma nisyanu baka yi ba kuma ka san baka yi ba, shine bambancin su. Amma sahau kai a tunaninka kayi, shine Bahaushe yake ce mata rafkanuwa, ita kuma waccan mantuwa. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rafkanuwa. Faqama annasu ma'ahu, Annabi bai zauna ba a raka'a biyun farko ta azhar, bai yi tahiya ba, sai ya miƙe, sai mutane suka miƙe tare da shi suka bi shi. Hatta idza qada salata, har sai da ya cika sallarsa. Wantazara nasu taslimahu, mutane suna jiran kawai su ji Annabi ya ce assalamu alaikum, to shi kuma sai bai ce ba. Kabbara, sai ya kabbara, wa huwa jalisun, yana zaune. An gane ko? Fa sajada sajadataini, sai ya sujada guda biyu, qabla ay yusallima, kafin yayi sallama, thumma sallama, sannan sai ya sallama. Ma'ana yayi sujada qabli, yayi sujada qabli ita ce wacce ake yi kan ai sallama. Ka gama tahiyar ka tsafta sallah, abin da ya rage kawai ka ce assalamu alaikum, sai kai sujada guda biyu, to ita ce qabli. Ita kuma qabli galibi ana yin ta ne a yayin me ragi, ba'adi ana yin ta a yayin daɗi. In ka kalli nan Annabi ragi yayi ko daɗi yayi? Ragi yayi, ya rage tahiya. To da ka sai yayi qabli. Inda ku ƙari yayi to zai yi ba'adi. Wannan shine a mafi yawan abin da hadisai suka nuna. To sannan malamai suka ce a nan ai Annabi ba abu ɗaya ya rage ba, kawai dai tahiya maka ce, ai zaman tahiyar ma shi ma aiki ne mai cin gashin kansa, ita ma tahiyar abu ce mai cin gashin kanta. Kenan inda za ka yi rafkanuwa 1000 a sallah, sujada biyu kawai ta isa. Rafkanuwa nawa? 1000 a sallah. Ba ana nufin duk rafkanuwa sai ka yi mata sujadarta ba. Inda a ce duk rafkanuwa sai an mata sujadarta, to a nan da ba sujada biyu zai yi kaɗai ba, sai yi nawa? Hudu, ta tahiyar da kuma ta me zaman. To amma ba haka ake yi ba, an gane ko? Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi, ma'ana yana cikin hadisi muttafaqun alaihi. Daga cikin abin da za mu koya cikin hadisin, wujubu sujudi sahwi liman saha fi salati wa taraka at-tashahhud al-awwal. Wajibi ne yin sujjadar rafkanuwa ga wanda ya rafkanuwa a sallah, musamman ya bar tahiyar farko a sallah mai tahiya guda biyu. Abu na biyu, anna tashahhud al-awwal laysa bi rukun, tahiyar farko ba rukuni bace, wajibi ce ba rukuni ba. Me bambancin wajibi da rukuni? Wajibi abin da ibada ko abu baya yiwa sai da shi, an gane ko? Amma kuma in an bar shi abin bai lalace ba. Sallah ba ta yiwa sai da tahiya ta farko ga dukkan sallar da ta wuce raka'a biyu, kamar azahar, la'asar, magriba da isha. Ba zai yiwu ka yi su ba sai kana yin tahiyar farko farko.
Sannan ka zo kai ta biyu. To ita wannan tahiyyar ta farko rukuni wajibi ce a sallah, sallah ba ta yiwa sai da ita. To amma in ka manta ta kuma sallar ba ta ɓaci ba. Amma da za ka barta da gangan fa, sallar ka ta ɓaci inda gangan ne, kuma da sharaɗin in kai ba mamu ba ne. In kai mamu ne ka bar tahiya da gangan, to limamin ka ya ɗauke maka. Kun ga ai su mamun da suka bi annabi, su ai ba manta suka yi ba, su sun san bai yi ba, shi shine ya rafkanuwa, shi a bantuwa ya bari, amma su da gangan suka bari dan bin liman, domin bin liman a nan ya fi wannan tahiyar su a wajensu, da haka sai liman ya ɗauke musu. To a irin wannan halin ne kaɗai kake iya barin abu da gangan a sallah kuma ta kai ma in kana bin liman. Amma inda ba liman suke bi ba suka batta da gangan, to ko tahiya suka yi ko sujada suka yi, sujada bata gyara ba. Saboda me? Saboda gangancin da suka yi. To amma shi ko rukuni, in aka ce abu kaza rukuni ne, to shine abin da da ka bar shi kawai aiki ya lalace, aikin baya yiwa sai da shi, kuma in ka bar shi ko da mantuwa ko da gangan aikin ya lalace. Kun ga kamar karatun Fatiha, kamar ruku'u, kamar sujada a sallah, ko da mantuwa ko da gangan ka bar karatun Fatiha, ko da mantuwa ko da gangan ka bar ruku'u, ko da mantuwa ko da gangan ka bar sujada, sallar ka ta lalace. Kuma sujadar rafkanuwa ba ta gyarawa, dole sai ka zo ka yi. To wannan shine bambancin rukuni da wajibi. An gane ko? Sau da dama zaka ji lama jabaran naqasa bihi sujudun, da sujjada bata gyare tawayar da aka samu na barinta ba, sujudu sahwi kenan. Wa yu'khadhu wujubuhu min adillatin ukhra, kuma dalilan da suke nuna cewa tahiyyar farko wajibi ce suna nan a cikin hadisai masu tarin yawa daban ba wannan ba. Kasantuwar annabi bai taɓa barin ta ba, kuma in ya batta har yana sujjadar rafkanwa ya nuna wajabcinta. Abu na uku, anna ta'adduda sahwi yakfi lahu sajadatani, ko mantuwa nawa kai a sallah, sujjadar rafkanwa biyu kadai sun ishe ka. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama taraka huna al-julusa wat tashahhuda, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya bar zama kuma ya bar tahiya, amma duk da haka sai yayi sujjada guda biyu kadai sun ishe masa. Ahammiyatu mutaba'ati al-imami, bin liman a sallah cikin duk abin da yayi yana da matuƙar muhimmanci, bal ma wajibi ne, ko da abin da liman din yayi fa kuskure ne, kamar ya miƙe a wajen da ya kamata ya zauna, kaga kuskure ne, to amma dole ka bi shi kai a matsayinka na me, na mamu. Haifu aqarrahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala mutaba'atihi wa tarkil julusi, domin manzo Allah ya tabbatar da sahabbai akan binsa da suka yi suka ki zaman, tare da sun san zaman ya dace a yi, amma sai suka bi shi ba su zauna ba. Su suna sane, shi kuma yana rafkanuwa, amma bai ce dan me kuka bi ni ba, me yasa ba ku zauna ba, bai gaya musu haka ba. Ma ilmihim bi zalika, tare da su suna sane da hakan, ba bisa ga mantuwa su suka yi ba. Faqad zada an-nasa'i wa Ibn Khuzaimah wal Hakim, Imam an-Nasa'i da Imam Ibn Khuzaimah da Imam al-Hakim sun ƙara a ruwayar su, fasabbahu bihi famada hatta faraga min salati. Sahabbai suka yi taiwa annabi subhanallahi subhanallahi, amma ko kula su bai ba, ya wuce ya ci gaba da sallarsa har sai da ya kai ƙarshe. To ka'idar shine idan liman yayi rafkanuwa, a madadin yayi zauna zaman tahiya ta farko sai ya miƙe, to in dai hannuwansa da gwiwoyinsa sun bar ƙasa baya dawowa, zai wuce, ko kai masa tasbihi ba zai dawo ba, zai wuce. An gane ko? To amma idan hannunsa da gwiwarsa ba su bar ƙasa ba, sai shi da kansa ya tuna ko aka yi masa tasbihi, to sai ya dawo ya zauna. An gane ko? To kuma ko yayi wancan din ko yayi wannan din, dole dukan biyun sai yayi sujjadar rafkanwa. Abu na biyar, anna sahwal imami lahiqul lil ma'mumi, rafkanwar liman ta shafi mamu ko da ba su suka yi ba, li'annahum taraku tashahhud amdan, domin a nan sahabbai sun bar tahiyar farko da gangan saboda sun ga annabi ya miƙe suka bari suka bi shi. Wal muta'ammid, shi ko mai yin abu da gangan, laisa alaihi sahawun, ka san ba rafkan waye ba, litarkil wajibi, na barin wannan wajibin. In kwada ba liman yake bi ba, wa inna ma tabtulu salatuhu fi ghairi misli hadhihi sura, inda ba liman yake bi ba to da shi sallarsa ta lalace, kamar yadda mun riga mun faɗa a baya. Anna sujuda fi misli hadhihi alhal yakunu qabla salam, sujjada a irin wannan rafkanuwar qabali ake yi, shine rafkanuwa ta ragi. Anna salama yali sajadatayi sahwi, sallama tana biyo bayan sujjadar rafkanuwa in qabali ce ko ba'adi, da an yi sujjadar sai a yi me sallama.
Fala yafsilu bainahuma bi tashahhudin aw du'a, ba a sake maimaita tahiya ko kuma wata addu'a. An gane ko? Kaga in normal tahiya kake yi, ai bayan ta zaka yi me? Addu'a, sannan kai sallama. To amma in sujjadar rafkanuwa kake yi ko kai bayan ta sai ka biyo, ba za ka maimaita tahiya ba, ballantana har kai wata addu'a, kawai sallama za ka yi. Tsakanin sujjadar rafkanuwa da sallama babu tahiya, babu addu'a. Abinda malai yake so ya faɗa kenan. To amma in mutum yayi kuma fa, sallarsa ta yi. Ruwayoyin da suka nuna ba a yi su suka fi yawa, amma akwai ruwayoyin da suke nuna a iya yi, da haka in an yi ba laifi ba ne. Kamar karatun Fatiha da sura ne a raka'o'i biyun ƙarshe na sallah mai raka'a sama da biyu. Kaga idan kana azhar, raka'a biyun farko za ka yi Fatiha da sura, biyun ƙarshe fa Fatiha kawai. Haka la'asar, haka isha, haka magriba. To amma da a ce a raka'a biyun ƙarshen su ma za ka ƙara da sura bayan Fatiha, nan ma ba za ka yi sujada ba, domin akwai hadisin da ya nuna ana yi a wani lokaci, sai dai ba a so ya zama kullun da kullun. Babul mururi baina yadayil musalli, babin da yake bayani akan wucewa ta gaban mai sallah. An gane ko? Mutum yana sallah ka zo ka wuce ta gabansa, shin ka yi daidai ko baka yi daidai ba? In baka yi daidai ba, ya girman zunubin yake? In kuma ka yi daidai, lada ake samu, to me ladan? Shine abin da za mu ji. Al hadithu thalith ba'da al mi'a, hadisi na 103, an Abi Juhaimin ibn Sammat al Ansari radiyallahu ta'ala anhu, daga Abi Juhaim wanda shine Abdullahi ibn al-Haris ibn Sammat al-Ansari, mutumin Madina, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, law ya'lamul marru, da a ce mai wucewa ya sani, baina yadayil musalli, ta gaban mai sallah, ma za alaihi min al-ithmi, abin da ke kansa na zunubi. To kalmar min al-ithmi ɗin nan babu ita a cikin ruwayar Bukhari da Muslim, da ka idraji ne, an gane ko? Amma ya zo a wasu ruwayoyin, amma dai a Bukhari da Muslim babu min al-ismi ɗin nan. To ta ina aka same shi? Kuskure ne da ɗan adantaka na maruwaita. Imamu Dabari shi ya shigar da ita cikin ruwayar Bukhari kamar yadda malamai suka faɗa, saboda hadisin ya zo a wasu ruwayoyin. To da ya zo kansa a Bukhari sai ya ɗauka a ruwayar Bukhari ma akwai minal ismi ɗin, sai ya shigar. Amma bisa ga amana ta ilimi, malamai suka ce a ruwayar Bukhari babu. Cewa babu baya nufin bai inganta ba, amma a tsaya inda kowa ya tsaya. Wannan shine amana ta ilimi, musamman ilimin hadisi. In ba a faɗa ba, baka faɗa. Mutum ne guda biyu suka baka labari, ɗaya ce a cikin maganarsa ya ce sai ya ce zo zauna, ɗayan kuma sai ya ce da shi wane zo, bai ce zauna ba. To in ka zo ba da labari baka cewa duk su biyun sai suka ce da shi zo zauna. A'a, ɗaya bai ce zauna ba, zo ya ce, ɗayan ne ya ce zo zauna. Wannan ita ce alama ta amana ta ilimi. A ilimin hadisi akwai dukka kaiwa matuƙa wajen tantance maganganun da marwaita suka faɗa, kowa a jingina masa abin da ya faɗa. An gane ko? Kuma wannan yake nuna maka kamala ta Allah ce. Malamai suka ce yadda za ka gane, yanzu da zan faɗi magana ɗaya in raɗa wa Malam Ali ita, shi ma ya raɗa wa Malam Ahmad, a zagaya kan ta dawo sai ta canja, sai wani ya ƙara tasa koyaya, ce masa ya zo, shi ma ya ce ce masa ya zo, a ƙarshe wani sai ya koma cewa ce masa yaka. Kaga dai da zo da yaka da ɗaya ce, amma ni ba yaka na ce ba, zo na ce. To wannan shine, kuma yin hakan ya halatta, domin akwai arriwaya bil ma'ana, akan iya rawaitar hadisi da ma'ana. An gane ko? To sai dai a ƙarshe akwai ƙa'idar da malamai suka bayar. Idan ka san abin da kake faɗa annabi ya faɗa amma ba da irin lafazinka ba, to a ƙarshe sai ka ce auka ma ƙala sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya san wannan a ƙa'ida ta ilimi ya san yanzu ma'anar kake faɗa ba tantagaryar lafazin ba. Wannan ya halatta, amma akwai ƙa'idoji da sharuɗa ga wanda zai yi riwaya da ma'ana, ba kowane karabutu ba, ba kowane gama gari ba, ba kowane farar hula ba, sai wanda ya san ƙa'idoji na ilimi kuma ya san larabci. Domin ko da kalmomi na larabci ne, akwai kalmar da annabi baya faɗata, baya faɗata. Akwai musamman su larabawa. Mu yanzu nan saboda bambancin al'ada ka faɗi wata kalmar kai bahaushe ne kuma ba laifi ba ne a wajenka, amma su a larabci Fayyace maka, ko kuma ka rayu a cikinsu, al'adarsu ta nuna maka ga yadda suke rayuwa. Amma kawai ka tashi a jakar kasuwarka, a kwakwatawarka, kawai ka zo ka riƙa fasara hadisai, ka ne musu hawan kawara, ko gamborin galaba ka je ba, ka ɗauka za ka fasara hadisai da a ce gurasa ka ɗauka ta Jakara ce, a ce za a ɗauki garan na faɗi wai gara abin dariya ma, wai yaro ya tsinci haƙori, Balarabe bai san gara ba. Ka je kana ta gaya me gara, kada ba al'ada su ba ne. Amma mun da ɗan cimu da guzu ai lahira ma za a garan na faɗi. Kuma asali ma mu kanmu saboda wauta mun sauka ma daga ka'idar gara. Ai gara asali taimako ce. To a lahira wa zaka taimaka? Allah da ya gina aljanna zaka kai wa agaji? Wa zaka taimaka da gara? Allah ya sa mu dace. To da haka dai wannan kenan. To da haka bisa ga amana ta ilimi malamai suka ce kalmar minal ismi ɗin nan in ka ganta a Bukhari to Ɗabari ne ya shigar da ita, da kuma kaga an jingina wa Muslim a nan an ce muttafaqun alaihi, to Abdul Gani ibn Surur al-Maqdisi mai littafin Umdatul Ahkam shi kuma shi ya kasassabar. Domin koda ya ganta a Bukhari ai kuma
It's 1948.
kai inda suka kai ta fuskar bin diddigi da yin taka tsantsan wajen tankaɗo da rairayo mana maganganun annabi. Amma da ke 'yan adam ne, dole 'yan adantaka sai ta bayyana. In malami magabaci wanda ya shekara 1000 da ta wuce ya yi kuskure ɗaya, to ka rubuta ka aje, kai sai ka yi irinsa miliyan. Saboda duk dalilin da zai sa shi ya kuskuren a wajensa kaɗan ne, kai ku a wajenka yanzu dalilan ninkin ba ninki ne. Yana daga cikin abin da ke sa mutum ya kuskure ƙarancin tsoron Allah. Ƙarancin tsoron Allah yana haifar da kurakurai a rayuwa. Za ka ga mutumin da yake da tsoron Allah kusakuransa ba irin wanda ba shi ba. Shi yasa annabawa suka fi kowa taka tsantsan, saboda sun fi kowa tsoron Allah. To haka sahabbai masu biye musu, haka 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 haka. To in ko wa'yancan duk da tsoron Allahnsu suka yi kuskure ɗaya ko biyu, to mu sai mun yi miliyan. Dan in za ka haɗa tsakanin mu da su nesa mu ta kai inda ta kai. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, matsaltsalin rayuwa. Su suna da ƙarancin matsalolin rayuwa. Duk abin da kai yau matsala ne a wajenka, ko dai su ba matsala ba ne a wajensu, ko su a wajensu ma babu shi. Yanzu wani daga cikin abin da ke sa shi ya rafkalwa, an kuma ya daga makaranta ba su biya kuɗi. To su a zamanin su ba kuɗin makaranta, kaga su babu zaton su yi rafkanuwa saboda kuɗin school fees. Wani na daga cikin matsalarsa da yasa ya yi rafkanuwa kuɗin haya. Su a wancan lokacin ba wai ba hayar bace, amma masu hayar sai wani da wani. Kila hayar ma sai dai ka ji ta a gona, fili ne fetal na Allah zuwa ake a yanka, iya ƙarfinka ka gina, iya ƙarfinka ka noma, kai ka raya. Duk mutumin da ya yanki daji ya sare ya sassabe, to ya zama nasa. Su haka ake mallaka fili a zamanin su. Ba wai sai ka je lan ba sai an yanka ma, akwai awon igiya, akwai yankan gwamnati, su duk ba su da wannan matsalar. Yana daga cikin matsalolin mu a rayuwa, abubuwa da dama da dama da dama su zaka samu ba su da irin wannan. To in duk da irin wannan ƙarancin matsalolin da suke da shi wanda za su iya haifar musu da mantuwa da rafkanuwa da kuskure, amma suka yi mantuwar suka yi rafkanuwar dan ɗan adantaka ta tabbata, to ina ga kai. To in ka gane wannan sai ya nuna maka ashe idan wani magabaci wanda abin da aka fi sani game da shi shine nagarta sai ya kuskure ɗaya, ba zaginsa ake ba. Me ake masa? Addu'ar Allah ya gafarta masa. Domin kai ka rubuta ka aje, kai sai ka yi ninkin ba ninkinsa sau da dama. To kuma sai kai ma ka tuna na bayan ka za su zo su tadda kuskurenka, su ma me ya kamata su yi maka? To irin abin da kai wa na gaban ka shi za su yi ma. Ba za ka zagi na gaban ka dan yayi kuskure, wai kuma kai tunanin kai na bayan ka zai zo shi kuma ya gana ka kuskuren ya ce Allah sarki wani, Allah ya ji kansa. Wallahi kai ma duddura ma ashir zai. Shi yasa Allah ya ba mu ka'ida dan yi wa kanmu ne gata, ba wai dan yi wa sahabbai ba. Duk wanda ka ji Allah ya ce ka ce in ji kansa, kan ka faɗa ya ji kansa, amma kai yake so ya koya maka wani darasi. Da Allah ya ce ka ce iyayenka Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama. In dai ka zama nagari salihin bawa kuma su suka yi maka tarbiya, to ai su sun sha. Yanzu kai ne ake so ka roƙa musu dan ka samu albarka, amma su sun riga sun yi abin da Allah ya dora musu. Sahabbai da Allah ya ce ku ce an in ji kansu, ai.
Ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce mai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da ke kansa, a ruwayar da ba ta Bukhari da Muslim ba, min al-ithmi, na zunubi. Shine a nan mai sharhi Abdullah al-Bassam ya ce qala San'ani, Imam San'ani mai Subul Salam ya ce lafzu min al-ithmi, lafazin min al-ithmi ɗin nan da ya zo cikin hadisi laysa min alfazil Bukhari wala Muslim, ba cikin lafazin Imam al-Bukhari da Muslim na ruwayar wannan hadisi. Sai ce wa qad iba ala Tabari nisbatuhu hadha al-lafzi ila al-Bukhari, an aibantawa Imam Tabari, Abu Ja'far Ibn Jarir kenan, aibantawa irin na ilimi. Akwai aibantawa na ilimi, a ce nan kuskure kai ba tare da an ci mutuncinka ko an wulaƙanta ka ba, saboda amana ce, dan 'yan baya su sani, dan abin ya fito fili, dan a sauke nauyi. To an yi wa Imamu Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari irin wannan gyaran na ilimi, jinginawar da ya ga Imamul Bukhari na wannan lafazi min al-ismi wanda babu shi a cikin Sahih Bukhari. Wa kadhalika iba ala sahibil Umdati, haka nan an aibantawa Abdul Gani ibn Surur al-Maqdisi mai littafin Umdatul Ahkam nisbatuhu hadha al-lafz ila shaykhain ma'an. Shi ko da ya zo sai ya ce hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duk sun rawaito. Eh, sun rawaito, amma banda wannan lafazin. Al-kamalu lillah. Da haka hadha al-lafz ila al-Bukhari wa kadha na'am. To da haka ya ce lakana ay yaqifa alaihi, lakana ay yaqifa 40 khairan. Da mutum ya san zunubin da zai ɗauka da ya wuce ta gaban, ko in ya wuce ta gaban mai sallah babu sutura, to da ya tsaya 40 ya fi masa alkhairi. To kalmar 40 khairan ɗin da aka yi masa nasba ala annahu khabarun likana, a nan ya zama kana ce kamila, an gane ko, ba naƙisa ba. Da aka tataju ilal ismi wa ilal khabari, ismuha marfu'un wa khabaruha mansub, an gane ko. Da haka nan khairan ya zama khabaru kana. Da haka ayya kifa an harfin masdari, ya kifa fi'ilun mudari'un mansubun bi an, an gane ko, wa alamatu nasbihi alfataha fi mahalli raf'in ismu kana. Ina khabaruha? Khairan, ay lakana wuqufuhu khairan. Da haka wuquf shine aka kawo shi a matsayin an ya kifa, da haka an da fi'ilinta fi ta'awilil masdar, zaka iya cire su sai ka kawo me masdarin kalmar, shine wuquf, ay lakana wuqufuhu khairan, an gane ko. Da haka da tsayuwarsa din bai wuce ta gaban mai sallar ba, inda ya sani ta fi masa alkhairi, min ayya murra, sama da ya wuce baina yadayil musalli, ta gaban mai sallah, an gane ko. Ma'ana annabi ya ce da kun san zunubi, da kun san alhaki, da kun san abin da za ku je ku tarar a gaban Allah a ranar gobe kiyama na laifin da kuka aikata na wucewa ta gaban mai sallah, to da kun tsaya 40 ba ku wuce ba. Ma'ana kaga kenan wucewa da kake ta gaban mai sallah, ko a masallaci ko ba a masallaci ba, zunubi kake yi. Da haka dole ne ka natsu. In za ka wuce ta gaban mai sallah ka lura, in ya sa sutura ka bi ta gaban suturar, in bai sa ta gaban sutura ba to bi ta bayansa, ko ka shaci can gaba amma ba kusa kusa ba ka wuce. Ina fata an gane. Me hikimar haka? Malamai suka ce saboda mai sallah fa ganawa yake da Allah. Baya daga cikin ladabi mutum yana gaban Allah yana ganawa da shi ka gifta ta gaba. Za ka ɗau hankalinsa, za ka raba masa hankali. Ba gaban Allah ba, yanzu ko a ce shugaban ƙasa ne ya tsaya sojoji suna karɓar gaisuwa ana sarawa, za ka gifta? In ba kai wasa ba ma in wani soja ya zaton hari za ka kai sai ya ɗauke ka, pop sai ka tafi. To ina gaban ubangijin talikai yana karɓar gaisuwa daga bawansa. To wannan shine abin da ake lura, shine abin da yasa aka nuna maka cewa yin hakan bai dace ba. Za ka raba masa hankali kuma ka yi rashin ladabi gaban zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To nan ma da aka ce ya tsaya 40 ya fi masa alheri, to 40 ne, 40 ne shine qala Abun Nadar. Abun Nadar ya ce la adari, ban sani ba, qala 40 yawman, shin mai ruwaya Abu Jahaimin cayayi annabi ya ce kwana 40, au shaharan, ko cayayi annabi ya ce wata 40?
Aw sanatan, ko caye annabi ya ce shekara 40. Amma akwai ruwayar Ibn Hibban da ta tabbatar da shekara 40 annabi ya ce. Kai jiran shekara 40 ko da zai kai ya fi maka ka wuce. Da ku ai abin ba ƙarami ba ne ba, amma wani sakan 40 ba zai iya ba, sakan 40 fit ya wuce. Wannan kuskure ne, ya kamata mu kiyaye. Na daga cikin abubuwan da suke cinye ma lada, suke ɗaukan maka zunubi baka sani ba, wucewa ta gaban mai sallah. Da haka sai a kiyaye. To sannan sai malamai suka ce in bera da sata daddawa da wari, shi ma kuma mai sallah ya kamata ya kiyaye. In ka san hanyar mutane ce, bai kamata ka zo ka kafa sallah ba, dan zaka takura musu. In ko za ka yi sallah a wajen da kake tunanin mutane za su iya wucewa, to kai kuma ka sa sutura. To in ka sa sutura dan sun wuce ta gaban suturarka ba matsala. An gane ko? Cikin abin da za mu koya a wannan hadisi, taharimul mururi baina yadayil musalli, haramcin wucewa ta gaban mai sallah idza lam yakul lahu sutra, musamman idan babu sutura a gaban nasa, aw al mururi bainahu wa bainaha, ko wucewa ta tsakanin mai sallah da sutura. Ya sa sutura amma kuma ka shigo tsakaninsa da sutura, to wannan ma laifi ne. Ta gaban sutura ake bi idza kana lahu sutura. Abu na biyu, wujubul ibtiadi anil mururi baina yadayhi, wajibi ne ka nisanci wucewa ta gaban mai sallah, li hazal wa'idi shadid, saboda wannan hadisi wanda ya ƙunshi narko mai tsanani. Annal aula lil musalli, abin da yafi ga mai sallah, Allah yusalli fi turqin nasi, shi ma kada ya je ya kafa sallah akan hanyar mutane, wa fil amkinati allati la budda lahum min al mururi biha, da wajajen da ya san dole mutane sai sun buƙaci wucewa ta nan, to shi ma kare je ya kafa sallah a wannan wajen, li alla yu'arrida salatahu lin naqsi, domin kada ya kai sallarsa ga inda za ta samu tawaya, wa yu'arrida al marrata lil ithmi, kuma kada ya je sanya masu wucewa su ta ɗaukar zunubi ta sanadiyar wucewa ta gabansa. Abu na huɗu, shakkun rawi fil arba'ina, mai ruwaya Abu Nabari ya yi shakka game da arba'ina da aka ce 40, hal yuradu bihi al-yawm aw ash-shahr aw al-am, shin wuni ake nufi ko wata ko shekara? Walakin laysa al-muradu bi hadha al-adad al-madhkur al-hasar. To ko da ma ruwaya ta nuna 40 din, malamai suka ce ba iya 40 din ake so ba, kawai tsoratarwa ake nufin yi. Yanzu da wani zai ce to tunda ca aka yi ka tsaya tsawon shekara 40, to ni barin tsaya shekara 40 din. To ko ka tsaya shekara 40 din ta cika shekara 41, in ka wuce zunubin yana nan. Domin asali ba lafazin ake ba adadin ake nufi ba, tsoratarwa ake nufi. Da Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan lan yaghfir Allah, ko ka roƙa musu gafara ko kar ka roƙa musu, da za ka yi sau 70 ma ba zan karɓa ba. To kada wani ya fahimci da annabi zai yi sau 71 Allah zai karɓa tunda an wuce 70. A'a, ko miliyan yayi Allah ba zai karɓa ba. Su larabawa suna da al'ada ne na waɗansu adadi na lambobi. In suna so su ce maka ba zan yi abu ba, sai su ce ko sau 100 kai ma ba zan ba, ma'ana dai ba zan ba kwata-kwata. Ko sau 70 ma kai ba zan ba, ma'ana ba zan yi ba kwata-kwata. Ko 40 ma kai ba zan ba, ma'ana ba zan yi ba kwata-kwata. An gane ko? Da haka ba adadin ake nufi ba, kawai ana so a isan maka da saƙon ba za a yi ba, kar ka yi. An fahimci wannan? Da haka ya ce walakin laysa al-muradu bi hadha al-adad al-madhkur al-hasr, wa innama al-muradu al-mubalaga fi an-nahy. Faqad kanat al-arabu, domin Laraba sun kasance tujri zalika mujra al-musuli fi kalamiha. Larabawa sukan gudanar da irin waɗannan kalmomi a matsayin misalai cikin zantuttukan su na yau da kullum, inda iradatu taksiri, idan suna so su nuna yawan abu, ka qaulihi ta'ala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, har izuwa ƙarshe. Shi yasa malai ce wali hadha warada fi sahih Ibn Hibbana wa Sunan Ibn Majah min hadith Abi Huraira lakana ay yakifa mi'ata amin khairan min al-khatwati allati khataha. A wata ruwayar ma a hadisin Ibn Hibban da Ibn Majah, ruwayar Abu Huraira, annabi ya ce ya tsaya ma shekara 100 ya fi masa ya wuce. Kaga an wuce ma magana 40 a wannan ruwayar 40, amma wani hadisin ma annabi ya yi 100 ma. Da haka kaga ba adadin ba ne, hanin ne kawai ana so a ce maka kar ka yi, ko da hakan zai ɗauke ka ka jira shekara 100 gwanda ka jira, ko da hakan zai ɗauke ka ka jira shekara 40 gwanda ka jira, kar dai ka yi shine. Ina ba ta an gane maganin kar a yi kar a soma. To shi yasa a ƙarƙashin wannan malaman usulul fiqh suka samar da ka'ida mafhumul adadi la mafhuma lahu. Akwai abin da ake kira mafhumul adadi. Sau da dama ka rinka jin a hadisai annabi yana faɗar lambobi, ya ce an yi kaza mutum uku, an yi kaza mutum huɗu, a ce da shi zunubi nawa suka fi girma, ya ce uku, aiki nawa Allah ya fi so, ya ce uku. To.
Wannan lambobin da annabi yake faɗa, malamai suka ce ba a gina hukunci a kansu, mafhumul adadi ne la mafhuma lahu. Domin sau da dama in zaka bi hadisan kana irga lambobin, zaka ga suna canjawa. A wani wajen annabi ya ce ba wanda ya yi magana a tsumman goyo sai mutum uku, a wani wajen sai kaga ya ce sai mutum huɗu, a wani wajen sai kaga ukun da aka lissafa a can ba su ba ne a can, an cire wani. A wani wajen ya ce alamomin munafiki uku ne, a wani wajen ya ce huɗu ne. Ukun da aka irga a can, a can sai kaga ba su ba ne, a can sai kaga an ƙara ko an zare. To wannan ka'ida ce ka kula da kyau, mafhumul adadi la mafhuma lahu. Shi mafhumi ma'ana abin da aka fahimta a ƙarƙashin nassi na lambobi ba a gina hukunci a kansa domin yana iya canjawa. Ina ba ta an gane. To amma akwai wasu mafahim wanda su kuma suna aiki, akwai mafhumul laqabi, an gane ko, akwai mafhumul sifa da sauransu. Idan mutum ya karanta usulul fiqh zai ga ire-iren waɗannan alqab din, mafahim din. Duk abin da kaji an ce kaza, to ƙarƙashin sa akwai ka'ida kaza ta fita. Duk abin da kaji an ce kaza, ƙarƙashin sa akwai ka'ida kaza ta fita. Su ake kira da mafahim. Daga cikin su akwai mafhumul adad la mafhuma lahu, akwai mafhumul galibi shi ma la mafhuma lahu. A mafi rinjayen lokaci kaza ake yi, wannan ba za a gina hukunci a kansa ba. Da Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololinku waɗanda suke gidajenku. Asalin agola shine ɗan da matarka ta zo da shi kuma yake zaune a gidanka, amma ɗan da matarka ta haifa ba ta zo maka da shi gida ba, agola ne. To shin shi in mace ce ka iya aurata? Ba ka aure ta ba. To in haka ne, me yasa Allah ya ce agolan gida? Saboda mafi yawancin agola a gida yake, amma ko ba a gidan yake ba hukuncin duk ɗaya ne, baya canjawa. Shine mafhumul galibi. Shi ma a nan malamai suka ce la mafhuma lahu, dan kada wani ya zo ya wa ayar fasarar tatsine, fasarar kala kato, ya ce ai agola sai ta gidanka aka ce. Da haka ya ga wata yarinya can aka ce ai yar matarka ce, sai ce to ai ba a zo da ita gidana ba, ba agolar gidana ba ce, ita ma barin hada da ita. Dan ya haka yayi jahilci. Agola asali akan zo da shi gida a mafi yawan lokaci, kuma dan ba a zo da shi gida ba sunan bai canja ba, yana nan dai a matsayinsa na me agola tun da ka auri uwarsa. Ina fatan fahimci wannan. Wannan da ire-iren su insha Allah duk munasaba ta karatu za mu rinka fitar da su a matsayin fa'ida dan amfanuwar ɗalibai. To sai a ƙarshen magana wanda da ita za mu cike, wani zai ce to kuma idan ka je aikin haji ko umara wannan hadisin ba zai aiki ba, domin a Makka kana ji kana gani haka mutane suke walan keluwa a tsakaninka. An gane ko? Kuma ba zai yi kai ta sa sutura ba. Yanzu mu ne a nan sai kaga a masallaci an yi wasu kuratan katakwaye, amma a Makka a harami za ka yi wannan kuratan katakwaye? Ai ba za su yi ba. To me malaman musulunci suka faɗa game da wucewa ta gaban mai sallah a gindin Ka'aba, wanda wannan yana faruwa? Me malaman musulunci suka faɗa game da mace ta sha gaban namiji a sallah a harami? In a garinku ne za ka yi sallah da mace dole ta zama a ina? A bayanka. Amma a Makka sai ka ga mace a gabanka, kuma sallar ka ta yi ko ba ta yi ba? To kaga wannan yana nuna maka the difference is clear, wata miyar sai a makota. To shine malam ya ce wa amma fi Makka, in ku a Makka ne, faqad qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya Shaykhul Islam Allah ya ji kansa da rahama, ya ce law sallal musalli fil masjidi, da a ce mai sallah zai yi sallah a masallacin Ka'aba, wannasu ya tsofuna amamahu, kuma ga mutane suna ta dawafi a gabansa, kaga suna ta wucewa ta gabansa kenan. Yace lam yukrah, a nan babu makaruhi, babu zunubi, babu laifi, babu batun su jira, sawa'an marra min amamihi rajulun aw imra'a, ba bambanci ta gabansa namiji ne ya wuce ko mace, duk ɗaya ne. Amma inda ba a Ka'aba ba ne, to in mace ce ma ta wuce zunubin na daban ne, macen kuma in mai haila ce to wani hukunci ya haihu. An gane ko? Domin da hadisai sun yi bayani akan haka. Idan mace ba mai haila ba ce ta wuce ta gaban mai sallah, rage masa lada kawai take, amma bata bata masa sallah ba. Amma in mai haila ce ta wuce ta gaban mai sallah, to sallar ta lalace, sai ya sake gaba ɗaya, sai ya sake. Haka in baƙin kare ne ya wuce, haka in jaki ne, haka annabi ya faɗa. Amma idan ba waɗannan ukun ba ne, mace mai haila ko baƙin kare ko jaki suka wuce ta gaban mai sallah babu sutura, to ladan sallan ne ya ragu.
Amma sallah bata ɓaci ba. Amma matuƙar waɗannan suka wuce babu sutura, to sallah ce gaba ɗaya ta lalace, sai ka sake sabon iqama, ka sake sabuwar sallah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.